Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. A ɓangaren Farhan kuwa, kasa ɗaga ƙafar da ta yi daga inda take tsaye, ta yi shiru ta shiga tunani. Yanzu idan kika fita, ina za ki je a wannan daren? Wa kike da shi da za ki gurinsa? Idan kika yi hakan, kin wa kanki adalci kenan? Mutuncinki, kimarki duk za su zube a idanun duniya, kuma ki ba ma iyayenki kunya a ce kin gudu a ranar ɗaurin aurenki. To amma ai auren dole za a yi min. Yanzu shi kenan na yi bankwana da farin ciki kenan? Shikenan haka rayuwata za ta ƙare, in rayu da mutumin da babu alamar soyayyarsa a raina? Ta ya zan iya rayuwar auratayya da mutumin da babu soyayyarsa ko ɗigo a cikin raina? Abba, me yasa kuka kasa fahimtar kawaici na muku ne? Ba na son wanda za ku aura min. A hankali wasu siraran hawaye suka fara sakowa daga kwarmin idanun Farhan. A hankali ta ja ƙafarta ta koma cikin ɗakin, ta ɗauko maganin da babba ya bata. Kallo ɗaya ta ɗau, kallo ɗaya ta yi wa maganin, sannan ta ɓalli guda ɗaya ta afa a bakinta ta kora da ruwa. A tunaninta idan ta yi bacci za ta samu sassaucin ciwon da ke cikin zuciyarta. Ta nemi guri ta kwanta, ta ƙura wa guri ɗaya idanu, tana tunani daban-daban. Bai fi mintuna 10 da shan maganin nan ba, ta ji kanta ya mata wani irin abu, kamar duniya tana jujjuya mata. Ta rintse idanunta ta buɗe, amma ba ta ganin komai daidai, komai juya mata yake yi. Gani take yi tamkar duniya ce za ta kife ga baki ɗaya. Ta rasa gane kanta, gani take yi komai na cikin ɗakin tamkar zai ruguzo mata. Sadiq ya yi bajinta sosai a wasan ƙwallon da aka yi a makarantarsu, duk da kasancewarsa baƙar fata, amma yana da magoya baya sosai daga cikin Turawa. Kulob ɗinsa ne suka ci huɗu, abokan karawarsu kuma suka ci biyu. Sadiq ne ya saka ƙwallaye uku a raga. Bayan an tashi daga wasannin aka dinga hotuna da Sadiq, Nana tana gefe tana kallon ikon Allah tana baza murmushi. Tana nan zaune tana kallon yadda aka ɗaga shi sama ana ta hoto da shi. Sai dai abin takaicin, bayan ya je ya canza kaya, suna shiga cikin makarantar nan 'yan matan Turawan nan suka dinga rungumarsa suna ɗaukar hotuna da shi, har da masu yi masa kiss a goshinsa. Hakan ba ƙaramin ɓata ran Nana yayi ba, don haka Sadiq ya neme ta ya rasa a gurin, sama da ko ƙasa ya rasa ta a gurin. Hankalinsa ya tashi sosai, ya dinga neman ta a gurin, sai dai bai ganta ba sam. Ga gurin ba ƙaramin guri ba, balle ya ce bari ya zaga ko zai ganta. Idan ma zagayawar zai yi, ta ina ma zai fara zagayen? Ina ta sani da za ta je? Nan da nan ransa ya ƙara ɓaci. Wannan wace irin kidahumar yarinya ce aka liƙa masa ne? Yanzu ya zai ya fara neman ta? Tun Sadiq yana ɗauka abun wasa har ya koma masa da gaske. Hankalinsa ya masifar tashi, ga duhun magariba ya fara yi, ga London ba Najeriya ba ce, kowa sabgar gabansa yake yi, balle ya ba mutane cigiyar tambayar ta. Ko Allah zai sa a dace. Ya kuma komawa inda suka zauna da farko, amma nan ma bai ganta ba. Nan ya fara tunanin ko report zai shigar gurin jami'an tsaro. Yarinyar nan idan bata ta yi, me zai tunkari Abba ya gaya masa? Abu kamar wasa har isha Sadiq yana neman Nana, amma bai ganta ba. Ya yanke shawarar bari ya je gida, daga nan in ya so ya yanke hukuncin da ya dace. Haka ya kama hanyar tafiya gida, ya manta da batun ɗauko kayan da suka siya a shagon siyayya. Gabaki ɗaya hankalinsa na kan ina zai ga Nana. Sai dai yana zuwa gida ya tarar da ita a gida tana kwance abinta tana kallon katun tana ciye-ciye. Ke dama gida kika taho kika bar ni ina can ina ta bulayi neman ki? Wane irin abu ne kike yi haka? Eh, gida na taho, na biyo wasu 'yan makarantar mu ne na tahowa ta gida. Ina zan iya zama a cikin wayannan iska? Shine na baka guri ka ji daɗin rungume rungumen matan da kake so ka yi iya son ranka. Ni ina zan iya zama ina kallon wannan tsinancewar? Wani marurin bakin ciki ne ya turnike Sadiq, ji yake tamkar ya rufe da duka ko zai samu sa'ada a zuciyarsa, saboda ba ƙaramin tashi hankalinsa yayi ba. Yayi zaton bata ta yi, amma kuma da renin hankali ashe gida ta zo, kuma duk da haka tana gaya masa magana. Haka ya wuce bai ce mata komai ba. Da sassafe Nana ta shiga ɗakin sa don ta yi dutinta da ta saba. Ta tarar Sadiq yana toilet yana wanka, ta fara gyara masa ɗakin. Tana cikin gyarawa ya fito. "Me kika zo yi a ɗakina?" ya faɗa a kausashe. "A'a, me ko na zo yi in banda in gyara maka ba? Kai ne kace in dinga gyara maka ba? Get out from my room," ya faɗa cikin tsawa.
Nana ta ce, "To wai mene maka ne?" "I said get out," ya maimaita mata. A razana ta juya ta fita, dan ya koma Sadiq ɗin da ta sani a da ne, ba sabon Sadiq ɗin da take mu'amala da shi kuma take jin daɗin zama da shi ba. Sai kuma ta tuna abin da ta yi masa jiya, ta yi shiru bata ce komai ba. A ranta ta ce, "Haushi na yake ji kenan, amma to ai gaskiya na gaya masa. Rungumar mata kuma ai haramun ne ma dai a addini, to kuma shikenan sai ya ji haushi." Sai dai kuma a wani ɓangare na zuciyarta san ba ta jin daɗin yadda Sadiq ɗin ya watsi da al'amuranta. Na yan kwanakin nan ta fi sakewa da shi, sukan yi shiri sosai, amma yanzu ya da mata da wannan ɗabi'a tasa ta murkicewa. Haka nan ta tafi makaranta sukuku babu daɗi. Farhan maye sosai take yi a ɗakinta don bata san inda kanta yake ba. Bata gane mafarki take yi ko a zahiri take ba. Ina 'yan biki kuwa an girka manya-manyan tukwanen biki, ana ƙoƙarin zuba tuwon shinkafa, ana ƙoƙarin aza wutar tuwon shinkafa. Yan ɗaurin aure, Malam Zakari ya tashi ɗan aiki ya ce an ce a gaya wa Malam Labaran da magabatan Sunusi cewar muddin bai nuna musu inda ɗiyarsa za ta zauna ba, shi ko ba zai taɓa ba shi aurenta ba. Shi ko Sunusi yana can garinsu ana ta shiri, daga can za su taho da gabaɗi ɗaya 'yan uwansa yin ɗaurin aure. Adda Hafsatu ta shiga ɗakin Farhan tana mita. "Wai wannan wace irin amarya ce haka? Ana ta faman shiri amma kin kule a ɗaki kin ƙi ki fito, balle a sa ran ki kintsa kafin 'yan ɗaurin aure su zo mijin naki ya zo ya ganki tas." Shiru Farhan ta yi bata amsa ba, sai ma sake juyi da take yi a kan katifarta. Zuwa ta yi ta daki kafafuwan Farhan. "Ke dan ƙani yake ina magana kin mun shiru, ba za ki tashi bane ba ko yaya?" Cikin maye Farhan ta ce, "Wai wai me zaki min ne? Ni kawai ki ƙyale ni. Gabaki ɗaya ku ba kwa tunani akan abin da mutum yake so yayi, duk kun bukun takura mini." Buɗe baki yadda Hafsatu ta yi ta ce, "Na shiga uku ni Hafsatu. Farhan, me ya same ki haka? Me kike yi haka, Farhan?" Ni dan Allah malama ni ki ƙyale ni, ni bana son kowa ya zo guri na." Cikin azama Adda Hafsatu ta fita waje ta janyo Ummar Farhan ta ce, ta ja ta gefe ta ce, "Ke kin san ku halin da yake take ciki kuwa? Kamar yaya? Wallahi gani ne kamar fa maye take yi, amma dai zo mu je ki gane wa idanunki." A tare suka shiga ɗakin Farhan suka tarar da ita kamar mahaukaciya, duk ta ware gyaran gashin da aka yi mata. Gashin nan ya hargitse tamkar ba a gyara shi ba. Tana zaune a jikin bango ta takure ta lumshe idanunta. Umma ta ce, "Ke menene haka?" Farhan ta yi shiru bata motsa ba. Umma ta zo ta kai hannu ta taɓa Farhan. Farhan ta bige hannun Umma ta ce, "Ni kar ki sake taɓa ni. Tunda kin tsane ni, ba kya so na, ba kya ƙaunar gani na. Kawai ki ƙyale ni in mutu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke me kika sha haka? Me zan gani haka? Me ya faru da ke? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan wace irin masifa ce ni Hafsatu? Ni ma abin da na gani kenan, na shiga uku, cewa Umman Farhan. Umma cikin tashin hankali ta ce, "Ni ina zan san halin da take ciki? Dan Allah dan Annabi ku taimaka min tun kafin in shiga kunyar al'umma." Adda Hafsatu ta ce, "Dama abin da ake jiye muku kenan. Shi yasa muka damu da aurar da yarinyar nan tun tana yar karamarta, amma sai da kuka bari ta gandame, yanzu gashi nan kun jawo mana masifar da take nema tafi ƙarfin mu. Inda bata kai haka girma ba, ai da duk wa'annan ilimin ba za ta san su ba. Wannan wani irin bala'i ne haka?" Farhan ta kalli ummanta, idanun ta jawo cikin maye, amma ta tsira wa Umma idanu sannan ta fara magana. "Me yasa kika tsane ni? Mene miki? Ni na ce miki ba na son auren nan, ba na son auren nan, amma gabaki ɗaya kin kasa fahimta. Na ce muku ba na so, ba kya zuwa kusa da ni, ba ki mai da damuwa ta damuwar ki ba. Kawai ke burin ki in yi aure, in yi aure, in yi aure. Ba kya tunanin abin da hakan zai janyo mini." Farhan ta faɗi hakan cikin matsanancin maye da tarin damuwar gaskiyar abin da yake ranta take magana. Cikin azama Umma ta miƙe, jikinta na tsuma cike da tsoro da fargaba. Ita dai a iya saninta Farhan ko yatsa ka sanya mata ba za ta iya gatsawa ba, balle ta iya taunawa, amma yau ita ce take wannan karajin cikin maye kuma take mata magana cikin tsawa. A da Hafsatu ta ce, "Maryamu, wannan ba maye ba ne. Ina tunanin Farhana aljanu ta kwaso wallahi. Kin ga mu je waje a nemo maza a samo mukulli a rufe ta a ɗakin nan. Wallahi iskoki ne nake tunanin suke damunta. Za ta iya mana duka ga baki ɗayan mu ni da ke a ɗakin nan. Rufe ta a ɗaki ina ganin shine mafita." Cikin damuwa Umma ta ce, "Abin ya bani mamaki matuƙa. Na kasa gane wannan kan al'amarin. Ko ma aljanu ne su rasa lokacin da za su tashi Adda Hafsatu sai ranar aurenta? Kin gani, dan Allah ba na hanya kawai in wuce. Ba kya jin suna cewa Ba sa son auren nan? Ya zan yi idan ma aljanu ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A da Hafsatu ta dafa ta tace, kin ga Maryamu, wannan abun fa abu ne na gaskiya, ya kamata mu je waje mu nemo taimako. Ba kya jin suna cewa aljanin nata su ba sa son auren? Ai kisan shi aljani idan shaidani ne baya son aure. Ina ga ya kamata fa mu nemo mafita. Haka suka fito suka kulle Farhan a ɗaki. Ita ko Farhan san bata san a zahiri take ko a cikin wani yanayi take ba, amma dai ta san tabbas dai rayuwar da take gani ta ne mata kama da ta zahiriya. Mutane na ta shigowa suna tambayar amarya, sai a ce musu bata da lafiya. Da yake a can babban masallacin Juma'a da yake unguwar su Farhan za a ɗaura auren, duk danginsu maza sun tafi can ana jiran a gabatar da ɗaurin aure. Sadiq kam yau ba da iya takaicin abin da Nana ta masa ya tashi ba, har da wata irin damuwa mai tsanani da fargaba da ya tashi da ita, wadda san bai san dalilin faruwarta ba. Wata irin faɗuwar gaba ne yake fama da ita haɗi da zillimi. Ya yi iya ƙoƙarinsa don gano abin da ya haifar masa da hakan, amma ya kasa. Me ke sa shi wannan fargabar da zulumin ne? Amma ya kasa tuna komai. Yana jin Nana ta fita ta tafi makaranta, amma yana ɗakinsa bai fito ba, don ko makaranta ma ƙin zuwa yi saboda halin da ya samu kansa a ciki. Nan ya ɗauki wayarsa ya shiga neman layin Mother. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga. Sadiq, lafiya kake kirana da wannan safiyar haka? Ya ce, kuna nan lafiya Mother? Amma muna nan lafiya mana, me yasa ka tambaya? Kawai na tambaya ne Mother, ya faɗa cikin sanyi wanda Mother bata taɓa saninsa da shi ba. Mother ta ce, yau ba lectures ne na ji ka shiru a gida? Ban je makaranta ba yau. Saboda me? Ta tambaye shi cike da kulawa. Ya ce, ba na jin daɗin jikina ne ga baki ɗaya. Mother ta ce, subhanallahi, ya salam, ina fatan dai ka je asibiti ko? Dan na san halinka sarai, baka kula da lafiyarka. Ya ce, ban je ba. Ta ce, to me yasa baka je ba? Ya kamata ka je likita ya duba ka, ka ji ko? Ya ce, to shikenan, insha Allah zan je, kin ji ko? Ki gaida Abba. Zai ji insha Allah, amma baya nan ma, yana gurin aiki. Ok, to shikenan Mother, sai an jima. Suka yi sallama da juna. Mother ta ce a ranta ta ce, to Allah, ko ma me yake damun ɗan nan, Allah ka kawo masa mafita. Nan suka gama gaisawa da Mother, sannan ya katse wayar ya shiru yana tunanin abin da yake damunsa a ƙasan zuciyarsa. Shi dai ya san a yanzu ba shi da wata damuwa wanda ta wuce ta iyayensa, kuma ya kira su ya ji lafiya, amma still yana jin ƙirjinsa da nauyi. Tun kafin mutane su gama taruwa a wajen ɗaurin aure, Malam Zakari ya hallara. Yana jiran zuwan magabatan Sunusi, don ya fuskanci alamu sun nuna kamar ba su da dattako ko kaɗan. Da suka iso gari ma ba su wuce ko ina ba sai gurin ɗaurin aure. Mata kuma suka tafi gidan Malam Labaran domin yin hunan aure, aka sauke su a can. Mazan kuma suka hallara a masallaci. Sanin sanyin hali irin na abban Farhan ya sa Malam Zakari tsayawa bil haƙƙi don ganin ba a ƙwari Farhan ba. Bayan an gama gaisawa an jira mutane su ƙarasa zuwa, lokaci ya cika a fara ɗaurin aure. A gaban limamin Malam Zakari ya kalli Sunusi da ahalinsa ya ce, bayan Allah, ina alƙawarin da muka yi da ku ne? Wani kawun Sunusi ya ce, wani alƙawari kuma? Eh, ai shi malamin yaron mun sanar da shi sharaɗin mu. Na farko, ba ku gaya mana inda za mu kai yarinyar mu mu ajiye ba. Sannan abu na gaba, kamar yadda na gaya muku, mu a nan ba ma ɗaurin aure sai an kawo mana sakamakon gwajin jini sannan ake ɗaura aure domin tabbatar da lafiyar angon da kuma amaryar. Ƙanin baban Sunusi ya ce, ikon Allah, to ai batun inda yarinyar za ta zauna, ai wannan maganar ina ga an gama ta ko? Ai can garinmu yaron zai ɗauke ta ya kai ta. Sannan ban san wani batun gwajin asibiti kuma kuke magana ba, dan ni ban sani ba. Kun san mu mutanen ƙauye duk ba mu san da wannan ba. Malam Zakari ya ce, eh, ai shi ya san da batun tunda na tare shi akan maganar. Sunusi ya ce, ni fa gaskiya bani da halin da zan wani kama mata gida a cikin gari. Ato, in za ta zauna da ni ta zauna da ni yayin da nake, amma batun wani kama mata gida a cikin gari duk bata taso ba. Ni ba zan iya siyar da gidana in zo nan da sunan zan kama mata wani gida ta zauna ba. A nan yan uwan Farhan suka fara jinjina wannan lamari. Sam Sunusi ba shi da da'a ko kaɗan. Sai wani magana yake yi cike da gadara, babu wata girmamawa balle martaba magabata. Shi kansa abban Farhan bai taɓa zaton Sunusin haka yake ba sai a yau. Limami ya kalli Sunusi da magabatansa ya ce, bayan Allah, ai ko a karkara ilimi ya wadata, ana gwaji kafin aure, don haka mu a nan ba mu ɗaura aure sai an kawo mana sakamakon gwaji mun tabbatar da lafiyar amarya da angon tukunna sannan mu ɗaura aure. Malam Zakari ya ce, kuma ba za mu ba da 'yarmu a kai mana ita karkara ba. Muna nan akan bakanmu. A kama wa yarinya gida a nan birni ta zauna, saboda ko Annabi Rahama ya yi hani da hakan, a ɗauke ka a cikin birni a kai ka ƙauye inda Babu abubuwa na ci gaba na rayuwa, don haka mu ba za mu iya ba da 'yarmu a kai ta ƙauye ba. Liman ya ce, Malam Zakari, ai batun zama a ƙauye ko a birni ba shi a cikin sharaɗin aure. Malam Zakari ya ce, duk da hakan Allah gafarta malam, mu ma ba mu gamsu da inda za a kai mana yarinya aji ba ne ba. Kuma shi angon ya san akan wannan sharaɗin muke tunda na gaya masa. Mutane sun gama taruwa don har sun fara ƙosawa akan batun ɗaurin auren. A ɗaura aure kuma abu ya gagara, ga rana ta ɗaga sosai. Liman ya ce, to ku kun ji abin da iyayen wannan amarya suka ce, me za ku ce akan wannan batu? Sannan ya batun gwajin jinin? A ɗaga ɗaurin aure, ku je ku yi gwajin jinin ku dawo, in ya so cikin ikon Allah zuwa la'asar sai a ɗaura. Malam Labaran ya ce, to ni Allah ya gafarta malam, wai meye amfanin gwajin jinin nan ne? Me za a gani a gwajin ne? Liman ya ce, yawa abin da ya kamata dama ku tambaya kenan tun farko idan ba ku sani ba, amma ba wai a tsaya ana ja in ja ba. Shi wannan gwajin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske duba da yanayin cututtukan ƙarshen zamanin nan da suka yi yawa. Akwai nau'o'in cututtuka da ɗaya daga cikin ma'aurata yana da shi, ɗaya kuma baya da shi. To ɗaya zai iya shafa wa ɗaya ko kuma makamancin hakan. Akwai wanda idan suna ɗauke da wani nau'in jini ba zai yiwu aure tsakaninsu ba, saboda za su iya samun yara masu raunin lafiya, masu ɗauke da cutar sikila wadda ake kira a Hausance da amosanin jini. Idan aka kawo mana gwajin mu duba rukunin jini, zai yiwu ma'auratan su yi aure ko kuma ba zai yiwu su yi aure ba. Shine fa'idar gwajin, domin tabbatar da lafiyar iyalan da za su tara a nan gaba. Shine fa'idar gwajin. Ba da haka babu komai. Kaga ta fuska ta ilimi da ta zamantakewa, wannan al'amari ne mai girma da ya kamata a ce kowace ma'aurata sun kiyaye hakan. Sunusi ya ce, ni lafiya ta kalau, babu wani gwaji da zan je a yi mini. Kawai an shigo da Yahudanci cikin lamarin aure, duk da salon barin abin da addini ya ɗora mu a kai. Ai idan ma cuta ce sai dai a samu a jikinta, ba wai a jikina ba. Dama ai jihadi zan yin aure ta, babu wanda bai san yawo take yi a unguwan nan ba. Maza ne ke ɗaukar ta a mota suna yawo da ita, sannan su dawo da ita lokacin da suka ga dama, saboda shegen son abin duniya irin nata da na iyayenta. Ranar a gabana suka shiga gida ita da wani, sun fi mintuna 40 a ciki sannan suka fito, kuma a gaban mutane suka fito ɗin, don sai da na kira shaidu suka gani. Ita ba a samu ciwo a jikinta ba, sai a jikina ne za a samu ciwo? To wallahi tallahi ni dai lafiya ta kalau, tunda har ita ba ta da cuta to ban ga dalilin da zai sa a samu cuta a jikina ba. Ta gama yawon banzanta shine za a zo min da wata ka'ida, a min wata burga kamar taimaka min za a yi, nan kwa ni ne zan yi taimako. Da ƙarfi Sunusi yake magana ba a hankali ba. Hakan ya janyo hankalin mutane da dama zuwa gurin. Aka yi tsit ana sauraron sa. Abu ya shiru, ransa babu daɗi, zuciyarsa da a dagule. Malam Zakari ya ce, Sadaqallahul azim. Dama ni jira nake yi a zo nan gurin, kuma an zo. Mu ga gwajin jinin yarmu a hannunmu, ba ta da ciwon komai, lafiyar ta kalau. Kai kuma ka je sharrin da kai wa 'yar mutane Allah zai isar mata, tunda na fahimci ba tarbiyya ne da kai ba. Kuma na gode wa Allah da ya haska mana ɗabi'unka a fili, ba irin tarbiyyar kuɗai da ‘yarmu ba. Tunda har baka san me yake maka ciwo ba, duk maganar da ta fito a gabanka furtawa kake. Malam Labaran ya ce, a'a Malam Zakari, ba a shaidar ɗan yau. Ta idonka daban, ta bayan idonka daban. Amma duk da haka na san Sunusi bai kyauta ba. Bai kamata a ce ka ɗau abin da ɗumi har haka ba. Sunusi ya ce, gaskiya ni malam ba inda za ni wani gwajin jini, ba wani gwajin jini da zan je. Idan za su yi a yi, idan ba za a yi ba a san abin yi. Wai Sunusi baka da hankali ne ko me? Ya ana ƙoƙarin sulhunta al'amura kai kuma kana ƙoƙarin ɓata lamarin. Malam Zakari ya ce, ba za mu ba wa mara mutunci ‘yarmu ba, wanda bai san darajar kansa ba balle ta abin da za mu ba shi. Ya je kawai, Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Abba ya ce, a ɗan uwa, babu yadda za a gyara lamarin nan. Dan Allah dan Annabi, ko dan saboda jama'a ya abin da ya kamata. Dan dai jama'a ba komai su watse, Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Dama yarinyar ba wani girma ne da ita ba. Kunnanka ya gama ci mana mutunci da aibata mana ya yewa kansa tunda bai san abin arziki ba. Sunusi ya sake tunzura ya dinga bala'i yana ci gaba da aibata Farhan a gaban jama'a, yana faɗar duk maganar da ta zo bakinsa wadda ba shi da tabbaci a kanta. Umma tana can cikin matuƙar zillimin halin da Farhan ke ciki, gashi tun 11 aka ce za a ɗaura aure, amma har ɗaya saura shiru, babu wani alama da ta nuna an ɗaura auren. Mutane sun gama cike gida. Babu amarya, babu dalilinta, tana can tana ta faman tumbelanta, bata san halin da take ciki ba. Gashi angwaye shiru, su ma basu iso ba. Ko menene dalilin shirin oho. Uzaifa ne ya sallama ya shigo cikin faran shaddarsa, babbar riga.
Riƙe a hannunsa. Umma na ganinsa ta ce, "Huzaifa, yaya ina ta jiran babansu, har yanzu ba a ɗaura ba ne?" Huzaifa ya dariya ya ce, "Aka ɗaura me? Ai an fasa aure fa." Ta ce, "Kamar ya an fasa aure? Ba na son shashanci ba." Ya ce, "Wallahi tallahi da gaske nake, an fasa auren nan." Umma ta janyo Huzaifa gefe ta ce, "Ka gaya min tsakaninka da Allah. Ka san bana wasa da kai ko?" Ya ce, "Wallahi Allah Umma, ba ƙarya nake miki ba, wallahi tallahi an fasa auren nan." "Huzaifa, ko dai za a ɗaura an jima dai baka ji daidai ba ne?" "Wallahi Umma, an fasa auren nan." "Saboda me?" Huzaifa ya ce, "Ni ma ban san dalilin da yasa aka fasa auren ba, amma dai na san tabbas Umma an fasa aure." San Huzaifa ya ƙi gaya wa Umma dalilin da yasa aka fasa ɗaura auren Farhan da na wancan kidahumin Sunusi. Ana haka sai ga Abba sun dawo. Abba ji yake tamkar ƙasa ta tsage ya shige saboda kunya. Ya rasa da wannan ido zai dubi wannan al'ummar da ya tara da sunan zai ɗaura auren ‘yarsa, gashi kuma al'amari ya watse, ga tijarar da Sunusi ya dinga surfawa. Yana da tabbacin tabbas sun ji duk abin da yake faruwa. Wasu daga mutane suka goyi bayan Sunusi cewar su ma suna ganin ana sauke ta a mota kuma falla-fallan motoci na alfarma, yayin da wasu suka karyata abin da Sunusin ya faɗa, suna yaban halayen Farhan ɗin. Su Abba na dawowa, Abba ya wuce ɗakinsa don ba zai iya haɗa idanu da mutane ba saboda kunya. Malam Zakari ya musu bayanin cewar an samu mashkila ne, don haka an fasa wannan ɗaurin aure. Abincin da aka dafa kowa ya ci sadaka fi sabilillahi, Allah ya zaɓa yarinya mafi alkhairi. Nan aka shiga salati da sallallame. Gashi Malam Zakari mutum ne mai kwarjini, don haka aka rasa wanda zai tunkare shi ya tambaye shi dalilin fasa auren. Dangin umman Farhan suka yi kanta da tambayoyi. "Maryamu, dama an fasa auren nan ne shine baki sanar da mu ba kika tara wannan jama'a kuma a ce musu an fasa? Ta ya za mu iya gaya mutane mu ce musu an fasa? Lallai ku mutanen birni ba kwa gudun abun kunya. Mu dai kin san da garinmu ne ba za a yi hakan ba. Mu zuriya mu ba a taɓa wannan abun kunyar ba sai a kanki da kuma yarki. Yo koma menene ya faru? Ai ba a fasa biki. Rufa rufa ake yi a ɗaura auren nan a madadin a fasa." Sosai Umma take kuka don ba ta da amsar da za ta iya gaya musu. Ba ta da cikakkiyar amsar da za ta iya gaya ma 'yan uwanta. Malam Zakari ya shigo yana kwalawa Umma kira. Umma ta fito idanta duk hawaye. Ya ce, "Ai ba kuka ya kamata ki yi ba, gode wa Allah ya kamata ki yi da Allah ya sa bamu ba wannan shashashan auren irinmu ba. Ni ina fatan Allah Ubangiji ya sa hakan shine alkhairin Farhan. Ina Farhan ɗin take? Ta zo, muna son ganin ta da babanta." Umma ta goge hawayenta ta ce, "Tana ɗaki, ni ban san abin da ya same ta ba. Amma malam, me yasa aka fasa wannan auren bayan an tara mutane?" "Kin ga, karki damu da wata wahalar gara wata. Yaron nan mutumin banza ne kuma marar da'a. Mu je inda yarinyar take." Umma tana shishshekar kuka ta wuce gaba ta buɗe masa ɗakin da Farhan take. Ana buɗe ɗakin ta zabura ta shiga ta shige can cikin saƙo ta takure kanta sosai. Malam Zakari ya ƙarasa shiga ɗakin yana faɗin, "Subhanallahi, Farhana, me ya faru da ke haka?" Farhan ta ɗago jajayen idanunta ta sauke akan Malam Zakari wanda tuni idanun nata suka juye kamar harara garki. "Me yake damunki?" Ni kawai ku ƙyale ni, duk ku fita ku bar ni. Ba na son ganin kowa a nan gurin. Allah kawai, don Allah kawai ku fita, ni ba na son ganin kowa, na gaya muku. Ba kwa ganin wai ku ginin zai faɗo ne? Kawai ku fita ku ƙyale ni don Allah, kan ginin nan ne ya ruguzo a kaina. Ta faɗa cikin tsananin maye da murya irin ta 'yan maye. To, masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai